Za mu fara labaran namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birmingham ta ƙasar Ingila ta kori kociyanta kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Wayne Rooney, bayan da kociyan ya shafe watanni a ƙungiyar ba tare da yana samun nasara ba. Rooney dai ya jagoranci ƙungiyar wasanni 15 kuma ta rashin nasara a wasanni guda tara, sannan kuma ta canza guda huɗu, ta samu nasara a guda ɗaya, wanda lokacin da ya karɓi ƙungiyar tana mataki na shida ne, amma kawo yanzu tun bayan da ya karɓi aiki ƙungiyar ta koma mataki na 20 a gasar cin kofin 'yan dagaji na ƙasar Ingila. Da muka koma kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta raba gari da ɗan wasanta na baya, wato Sergio Reguilon, ɗan asalin ƙasar Spaniya. Ɗan wasan dai ya koma ƙungiyar ne a matsayin aro na tsawon watanni 6 da sharaɗin cewa idan har 'yan wasannin ta guda biyu na baya, wato Luke Shaw da kuma Tyrell Malacia, suka dawo daga jinya, ɗan wasan zai koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Tottenham ta birnin London. Kuma kawo yanzu Manchester United ta tabbatar da cewa ɗan wasan zai koma tsohuwar ƙungiyarsa ta Tottenham, wadda ana sa ran kuma daga can ma ƙungiyar ta Tottenham za ta sayar da ɗan wasan ko kuma ta ba da aronsa. Tuni ƙungiyoyi daga ƙasar Italiya da Spaniya suka nuna sha'awar su ta ɗaukar ɗan wasan bayan, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta ƙasar Jamus ma tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan a matsayin aro na watanni 6. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta, ya bayyana cewa ƙungiyar tana buƙatar ɗan wasan gaba idan har ƙungiyar tana fatan lashe gasar Premier ta ƙasar Ingila. Arteta dai ya bayyana haka ne a lokacin da yake hira da manema labarai bayan da ƙungiyar ta yi rashin nasara a hannun Fulham da ci 2-1 a gasar Premier da suka fafata a ranar Lahadin da ta gabata. Arteta dai ya bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar tana buƙatar ɗan wasan gaba mai zura ƙwallo a raga idan har ƙungiyar tana fatan lashe gasar Premier da kuma lashe gasar cin kofin ƙalubale da ake fafatawa a daidai wannan lokaci, da kuma yin ƙoƙari ko kuma lashe gasar cin kofin zakarun Turai na nahiyar Turai. A ƙarshe kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, wato Kylian Mbappe, zai ci gaba da zama a ƙungiyar na watanni 6 bayan da wasu rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ci gaba da zawarcin ɗan wasan. Sai dai daga baya an bayyana cewa ƙungiyoyin Liverpool da Arsenal su ma suna zawarcin ɗan wasan, wanda kwantaraginsa zai ƙare a ƙarshen wannan kakar. Rahotanni dai sun bayyana cewa doka ta ba wa ɗan wasan dama a daidai wannan lokaci a watan Janairu ya fara tattaunawa da ƙungiyoyin da suke zawarcinsa domin ya sanya hannu idan har bai sake sabon kwantaragi ba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a wannan ƙarshen kakar da ake ci gaba da fafata. Ƙarshen labaran.